Su kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu. Kai tsaye za mu tattauna tare da Alhaji Tanimu Mada, kuma da bai shawara a jihar Zamfara. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko muna son ka muna bayani wane ne Alhaji Tanimu Mada?
Ni sunana Alhaji Muhammad Mada, mai ba kuma da shawara akan Farmers Apex ta jihar Zamfara. Sannan ɗan siyasa wanda yake an yi ta yi da ni lokutan baya har zuwa yanzu, kuma Allah dai ya sa ana nan ana yi da ni. Shi yasa mai girma gwamna ya ce in je wannan Farmers Apex don in taimaka da abin da Allah ya hore man game da wannan al'amari.
Kafin mu shiga cikin tsundum, ko da ma ga al'adar wannan tattaunawa akwai gabatar da kai kafin a shiga. Ka mana bayani kai wane ne, kuma masu kallon mu sauraron mu a halin yanzu sun san ko wane ne Alhaji Tanimu Mada. A kwanakin nan mai girma gwamna ya posting naka ko kuma ya tura ka a sabuwar ma'aikata. Shin ya wannan ma'aikata da kuma wani ayyuka take gudanarwa?
To, alhamdulillahi, satin da ya wuce an yi posting mutanen da an ba appointments da yawa, wanda yake ni ina ɗaya daga cikinsu wanda aka kai ni Farmers Apex ta Zamfara State. An kai ni wurin, sannan kuma na je wurin, mun tattauna da ma'aikatan da a wurin, mun gana, sun san ni ko wane ne, na san ku sun suwa ne. Sannan kuma na ga mafi yawan ayyukansu yadda suka tahiya da schedules ɗinsu da abubuwa da ya zama cewa su ake yi wurin. To, ita dai wannan ma'aikata a ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar gona ta jihar Zamfara take. Amma a gehe kuma mu muna da ayyukan da muka yi don noma da ma'aikata ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna, da abubuwan da ake iya taimaka ma manoma da su, da shawarwari da sauran dai duk abubuwan da za su tallafa ma manoma. Wannan ma'aikata tamu directly ita a tsakanin ma'aikatan noma, wato ƙungiyoyin manoma da ɗaiɗaikun manoma da manyan manoma da ƙananan ma'aikata. To, ma'aikatanmu ita a tsakiya. Idan gwamnati tana son ta ce a kawo mata ƙungiyar manoma kaza daga wuri kaza da kaza daga wuri kaza, to da ma'aikatanmu za a tallafa wa'annan ayyuka a kawo ma mai daraja gwamna ko a kawo ma ma'aikatar gona ta jiha ko kuma duk wanda an ka ba da umarnin cewa a tai a kai don a yi amfani da su don a ga yadda za a yi a tallafa wa manoma.
Honorable, ka muna bayani kai wane ne kuma da irin ma'aikatarka. Za ka iya masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, za ka ce game da aikin gwamna da irin abubuwan da yake gudanarwa da kuma ma'aikatar ƙasa. Wannan ma'aikatar mun san sabuwa ce aka ƙirƙira. Shin ya alaƙa suke da aikin mai girma gwamna da kuma wannan ma'aikata?
Eh to, mai girma gwamna, wannan dai ma'aikata ina son in yi ma gyara, ba sabuwar ma'aikata ba ce, ko can akwai. Ni dai a sabo gare ta, amma ko can akwai ta. Sannan ayyukan mai girma gwamna ai a buɗe suke, a zahiri suke, ba abin kowa ya sani, sai dai in mutum ya ƙi sani to ya ƙi sani. Kowa ya san ba abin da mai daraja gwamna ka so a nan jihar irin mutane su wala, su yalwanta, a samu sauƙi, a yi ayyuka na ci gaba kamar yadda yake yi. Sannan kuma duk abubuwan da sun ka zo wanda za a taimaka ma talakawa da manoma da 'yan kasuwa da sauransu, kullum shi a abin da yake sawa gaba. Sannan shi kuma shi yasa mu ma muna jin daɗin kamar yadda ya kira mu ya ce ya kai mu wuri kaza, ya kai mu wuri kaza, ya kai mu wuri kaza. To mu ma mun ji daɗi kuma mun gode don mun ga abin da a ƙuduri ne cewa A tallafa ma tahiya tai, a tallafa ma ma'aikata, a tallafa ma 'yan manoma, a tallafa ma jama'a jihar Zamfara da ayyuka iri-iri na manya-manya da ƙanana-ƙanana da sauransu.
A ranka, wannan ma'aikata taka ta ƙunshi ƙungiyoyin manoma. To yanzu ya za ku kwanci ƙungiyoyin manoman nan da ga dama wasu za su yi ƙungiya alhali ba manoma ba ne, a zo a ba da tallafi wanda gwamnati ke bayarwa domin a taimaka ma harkar noma. Waɗannan mutane suna cikin birane zazzanan su zo su anshe wannan tallafin su amfani da shi. Manoman nan da an na hakika tallafin nan galibi bai kaiwa gare su. Wani gyara ka hito da shi a zuwan ka sabo wannan ma'aikata akan wannan matsala da ake fuskanta?
Ni na sani, na farko ai ƙungiyoyin nan ko yanzu haka akwai su rubuce a ja suke. Sannan na sani duk inda za a tahiya sai an samu bara gurbi. Sannan ƙungiyoyin nan da a aje suna da shugabanni. In mun tashi cewa shugabanninsu su kawo muna ƙungiyoyin da a gare su da ƙungiyoyin da za a yi sabbi, ai mu dole sai mun yi amfani da wata horewar da Allah ya mana mu gane wannan manomi ne, wannan ba manomi ne ba, wannan yana ciki, wannan baya ciki. Da manomi da mai wanda bai noma ya shiga cikin ƙungiyar manoma, to sai in cewa an kai a sashi sannan zai shiga. Sai manomi wanda an manomi in zai shiga ƙungiya sai mun gane yaya yake manomi. Sannan mi za mu gani wadda a hujja gare mu wadda muka tabbatar da wannan mutumin manomi ne. Sannan shugabanninsu waɗanda sun ka zo sun ka ce su a shugabannin ƙungiyoyin manoma, wannan shugaban sai mun tabbata gare shi cewa ai wannan taliki wanda a cikin kwamitin su ko cikin ƙungiyar su ai shi manomi ne. Mu za mu yi amfani da tamu ilhama mu gane wannan manomi ne. Sannan dole mu yi amfani da wasu abubuwa na tantancewa, dole mu tantance da wanda an manomi da wanda ba manomi ba. Sannan kuma ka sani, ni dai in ni zai shugabantar wannan aikin, to in ba wani abu an ka samu ba wanda an ka ce asawa ne ko asawa ne ko asawa ne, to ka sani wanda ba cikin ƙungiya, wanda ba manomi ba ne ya shigo cikin ƙungiyar manoma, to ka sani wannan ƙungiyar ba za ta wuce ba sai in ta koma ta cire shi an tabbatar da ba manomi ne ba, sannan a sa waɗanda an manoma tsintsa. Kuma sai mun sa ido, kuma sai mun gane haka nan ne, kuma sai mun yi abin da gwamna ka son a yi game da wannan al'amari, don babu abin da zai samu ƙasa a gwiwa. Abin da ya ce a yi shi za a yi. Sannan mu yi tamu, mu yi amfani da tamu basira mu gane cewa abin da ya kaso a yi, yaya za mu yi mu taimaka mai a yi shi don a cimma buƙatar duk manoman jihar Zamfara gaba ɗaya su amfana da duk abin da za a yi.
A kwanakin baya ko kuma sati guda da ya wuce, mai girma kwamishina Abu Doctor ya raba tallafi na aurar da zawarawa da kuma aurar da 'yan mata da kuma ba da wani tallafi na mashina da babura. Ni za ka ce game da haka?
Eto, Abu Doctor na tabbatar da cewa ɗan siyasa ne, don ni na an gayyace ni ƙarƙashin jagorancin Wamban Shinkahi, Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkahi. Mun tafi tare da shi, mun ga abin da an kai. To ni na san cewa ɗan siyasa kamar Abu Doctor ya yi waɗannan abubuwa, ya aurar da waɗannan yara marayu mata, ya ba da waɗannan babura, ya ba da waɗannan kekunan doki, ya ba da waɗannan motoci, ya ba da waɗannan kekunan hawa. To ni na imani insha Allah Abu Doctor girma za a cikin siyasa. Don yanzu nan zaman da muke yi, ni dai da ido na wanda a daidai da tsawo ne na kwamishina a jiha ya ba da waɗannan abubuwa, to ni dai ban gani. Saboda haka ni na san cewa Abu Doctor da ƙarfin ikon Allah, to Allah zai taimake shi, don shi ma yana taimakawa. Don duk wanda ya tattaro marayu mata irin waɗannan 'yan mata da zawarawa da waɗanda ba su da galihu, ya sai musu kayan abin da kayan da uba ka saye, ya sai musu abin da kayan da uwa ka saye, Ya sai musu duk abin da daidai a tsaye na yin aure, a tai a ɗaura musu aure, su bi mazansu, su tafi ɗakunan su da kayan Abu Doctor gaba ɗaya. To a Abu Doctor ya taimaka. Ko ce shi Allah abin da yake so, wane ne wanda zai taimaka ma addini ne, shi ma ya taimaka mashi. Don Allah cewa in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. To ni na gani na kai an kai ƙarshe. To Abu Doctor ya taimaka ma addinin Allah. Don duk wanda ya aurar da wayannan, ya kira liman mai, ya kira matan aure, ya kira samari, ya kira hakimai, ya ba su abubuwan da ya ba, ya kira 'yan siyasa manya da ƙanana, ya ba da motoci. To ni na tabbatar da ya taimaka. Abin da ya rage nan wurin guda biyu ne. Na farko dai, ni a madadina da duk wani wanda a ɗan siyasa wanda bai ga abin da an kai jahe ba, to muna godiya ga Abu Doctor game da abin da ya yi. Sannan ni na san cewa da wannan Abu Doctor zai girma, don ni ko tamba ba, don duk wanda ya alheri to sai ya girma. Saboda haka siyasa, Abu Doctor ya ƙara jajircewa, ya ƙara tsayawa da ƙafa ne, to da ƙarfin ikon Allah girma za a yi. Sannan na biyu, ina kira ga duk wanda a kwamishina, duk wanda a mai ba da shawara, duk wanda a da DG, duk wanda a wane da ɗan kwangila da duk irin abin da kaka yi, in dai cikin tahiyar Dr. Bello Muhammad Matawalle kake yi, to ko baka yi abin da Abu Doctor ya yi ba, to kai ma ka taika taka rawa a garin ku, a ga abin da ka yi, a tabbatar da cewa gaba ɗaya tahiyar nan irin ta ce ta yadda Bello ka son a taimaka ma mutane, to kai ma kana iya taimaka musu. Don shi yana nan yana yi, yara ne suna nan suna yi, kwamishinoni wasu suna nan suna yi. Sannan ga Abu Doctor ya zo ya ai malin makowa cikin mutanen da a daidai da tsawo ne, ban ce kowa da kowa ba, waɗanda a daidai da tsawon Abu Doctor, to yanzu dai ya taka rawar gani. Saboda haka komi hasadarka, babu yadda za a ce Abu Doctor bai yi abin da a daidai a yi ba. Kuma mun tabbatar da cewa in Allah ya so, Allah zai taimake shi kuma zai girma.
Cikin minti 1, akwai ƙungiyoyi na manoma waɗanda kamar yadda na gaya ma akwai 'yan ƙalubale da ake fuskanta a baya, musamman da nan jiha da gida, irin su RIFAN da irin su ina suna da buƙatun su da irin ka domin ganin an haɓaka shi kan shi noma da tallafa ma waɗannan ƙungiyoyi. Wani tabbaci gare ka ga irin waɗannan?
Ainihin tabbaci biyu gare ni. Na farko, na tabbatar da tun da Bello ya ce ni in tafi nan wurin in zauna, to da ƙarfin ikon Allah na san yana nufin taimaka ma wurin. Sannan shi a tabbacin farko, ni na tabbatar da zai taimaki mutane kuma zai taimaki manoma, kuma duk waɗannan ƙungiyoyi ai suna da wakilai wurinmu, kuma za mu kira su mitin, mu tattauna da su, mu gane abin da za su yi. To duk taimakon da mai daraja gwamna ka iya bayarwa, to da ƙarfin ikon Allah mu ko sai ya kai ga waɗannan mutanen da aka son a taimaka ma. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk wanda Allah ya kaddare a taimaka ma game da wannan al'amari, ba mu da namu, ba mu da wanda ba namu ba, ba mu da wani abu illa wane ne wanda ka son ya yi tahiyar Bello a taimaka mai, wane ne wanda an manomi wanda ka son a tallafa mai, a tallafa mai, wane ne wanda adda buƙata a tallafa mai, a tallafa mai, wane ne wanda a cikin zama, wanda a cikin son taimako game da harkokin noma, to za a taimaka mashi. Don shi Bello bai da wani wanda a gefe a cikin wannan jiha ta ta Zamfara. Dr. Bello bai da wani wanda an nashi, bai da wani wanda bai so, bai da wani wanda ba nashi ba. Kowa zo ya ce yana son taimako, Dr. Bello yana taimaka mashi, mai daraja gwamnati jihar Zamfara. To mu ma za mu ruhe mai saudai. Duk wanda ya zo, namu ne ba namu ba ne, mun san shi ba mu san shi ba, yana iyawa ba mu sani ba, bai iyawa, amma in dai an ka ce a taimaka mai, to mu ko sai taimakon nan ya kai gare shi. Da a kungiyance ko a ɗaiɗaiku, da ƙarfin ikon Allah sai mun ba da wannan taimako zuwa ga wanda Allah ya ce a ba, kuma wanda ya cincinta a bashi. Duk wani wanda abba da gurbi, to duk dubarar da za mu yi ya zama cewa mun ware su, to sai mun ware su. Don wannan an ce manoma kungiyance ko ɗaiɗaike, to sai mun yi haka nan da ƙarfin ikon Allah.
To muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu, kuma idan muka ƙara neman ka zuwa lokaci, insha Allah mun san za ka ba mu dama mu ci gaba da tattauna tare da kai irin abubuwan da suka shafi ma'aikatarka da kuma shi mai girma gwamna.
To daga ƙarshe, ni ina son mutanen jihar Zamfara da Allah Kowa ya kwantar da hankali. Ai ma Bello, ai ma Dr. Bello addu'a da daraja gwamnan jihar Zamfara. Ai mai addu'a, a ba shi goyon baya, a ba shi shawara, duk abin da daidai a haɗi mai wanda zai taimaka ma mutanen jihar Zamfara, to a ba shi shawara, a mai addu'a, a ba shi goyon baya, a tafi tare da shi, da ƙarfin ikon Allah za a samu nasara da yadda Allah. To madalla.